Rahim, mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna karanta muku labari mai suna Ba Riba. Ganin haka yasa na bar ƙasar domin ceton rayuwata, ba kuma idan na haƙura da binciken ba ne, sai dan na je na ƙaro karatu domin sanin hanyar tarwatsa su. A lokacin da na bar ƙasar ne kuma babban al'amari ya faru a rayuwata, shine na haɗuwa da na mahaifinka da na yi. Maganar gaskiya, tun farko bai ɓoye min cewar shi ba musulmi ba ne, amma bai sanar da ni hakan ba har sai da ya tabbatar na dilmiye a cikin kogin so da ƙaunarsa. Na yi kane-kane sannan ya faɗa min. Na shiga tashin hankali sosai domin na san ko giyar wake na sha ban isa na aure shi ba. Rusa tsarin ahalinmu da na yi ma ta hanyar soyayya da shi kaɗai ma ya isa dalili na rabuwa da shi. Bare a ce na ƙara aikata wani laifin na aurensa kasancewar addininmu ba ɗaya ba. Na shiga tashin hankali da damuwa sosai a lokacin, amma duk da haka na jure, na yi ƙoƙarin yanke dukkan wata alaƙa da ke tsakaninmu har na tsawon wasu watanni kafin ya sake shigowa rayuwata a karo na biyu da sunan ya musulunta. Ashe ashe na ƙarya ya yi domin ya samu cikon burinsa na aure shi. Ni kuma a lokacin sai soyayyar da nake yi masa ta rufe min idanu. Bugu da ƙari tana cewar muddin ban yarda na aure shi ba, to fa ahalina ba za su taɓa bari na na aure shi ba. Wannan dalilin shine yayi jagoranci a tsakaninmu har na yarda da shi, muka je aka ɗaura mana aure. A can ƙasar Poland ɗin muka yi rayuwa yayin da nake ci gaba da karatu na hankali kwance ba tare da damuwar auren da na yi ba tare da sanin ahalina ba. Gefe guda kuma shi ma ban san ahalinsa ba. Abin da na sani shine kawai ya faɗa min shi maraya ne. A gidan marayu ya taso. Kafin ya musulunta ya sanar da ni sunansa Nikolai David. Bayan ya musulunta kuma sai ya koma Nuruddin, yayin da nake kiransa da Andy. Ashe ashe ƙarya ce kuma yaudara ta yayi. Ni kuma ban tashi sanin hakan ba har sai da na samu ciki lokacin haihuwa yau ko gobe, sannan na gano gaskiyar komai a kansa. Kalmar tashin hankali ta yi kaɗan wajen misalta halin da na shiga, domin ban iya kallon bidiyo da karanta bayanansa da komai ba, da wata lambar da ban san mai ita ba ya turo min, na zube a wurin. Ban san me ya faru ba bayan haka, sai farkawa na yi na ganna a asibiti an yi min CS, an cire abin da ke cikina, domin halin da na shiga ya sa aka yi gaggawar yi min aiki domin ceto rayuwata da na abin da ke cikina. Tunda na farfaɗo na ganna a cikin hayyacina, wata irin nadama ta zo min, ko kallon jinjirin ban yi ba sai hawayen da ke zuwar min. Ina tambayar kaina me na yi, me na aikata kenan, yanzu da wani ido zan kalli Ubangijina bayan wannan gagarumin laifin da na yi, domin ni bana mata ahalina, domin nasu hukuncin mai sauƙi ne, dan na san komai tsanani dai ba za su raba ni da raina ba. Gaba ɗaya na birkice wa Nikolai a lokacin, na ƙi sauraron sa duk da irin lallashin da ya yi min, shi ma kuma da yake ya san ya yi laifi sai bai ji haushin dukkan abin da nake yi masa ba. A haka dai a daddafe cikin ƙuncin zuciya na samu na yi sati guda a asibitin aka sallame ni. Da farko na yi gardamar komawa gidansa, sai dai wata zuciyar ta gargaɗe ni akan idan ban je can ɗin ba ina da wani wurin zuwa ne. Haka dole babu yanda na iya na bi shi cikin takaici, kuma ban sake sauraron sa ba balle na ji ƙarya da ƙarairayin da zai sake yi min a matsayin ya kare kansa. Allah kaɗai ya san halin da na shiga a lokacin, domin da farko ma na ƙi na shayar da yaron, sai da na zauna na yi ta tunani na ga fa baka da laifi da zan hukunta ka, duka laifin nawa ne. Hakan ya sa na shayar da kai na tsawon watanni 10 kafin ahalina su gano gaskiyar komai, domin tun da na yi auren ban yarda sun kawo min ziyara ba ko kuma ni na je inda suke. Kullum cikin ba su uzurin ƙarya nake yi, kuma bana taɓa yarda mu yi video call. Ganin hakan ya sa ba tare da na sani ba suka fara binciken kalar rayuwar da nake yi a lokacin har suka gano komai, wanda hakan ne ya sake jefa rayuwata cikin duhu mai tsanani. Bisa tilastawar ahalina na bar hannun mahaifinka bayan na saka ya yi min alkawarin ba za ka taso a matsayin Kirista ba, zai jajirce maka domin ka taso a matsayin cikakken musulmi. Daga lokacin kuma ahalina suka tasa ƙeyata muka dawo gida Najeriya ba tare da sun damu da barinka a can ba, domin sun yi hakan ne gudun kar sunan ahalinsu ya ɓaci da abin da na aikata, shi yasa suka rufe lamarin. A dangi ma an san dai na yi aure a ƙasar da na tafi, amma babu wanda ya san kalar mijin da na aura, kuma na ji daɗi sosai da suka ɓoye hakan, duk da ban so suka ɓoye haihuwar da na yi ba, domin na san in dai da rayuwa wata rana dole ka neme su kamar yadda ka nemo ni a yanzu. Lokacin da Layan ta kawo nan a maganar tata sai ta yi shiru tana share hawaye, yayin da Rain ya zuba mata idanu cikin wani irin yanayi da ba shi da suna, gaba ɗaya tsuma yake yi. Can sai ya ɗan sauke numfashi tare da miƙa mata hankacin, ta karɓa tana share hawayen, ba ta yi tsammani ba sai ji ta yi ya ce, Daga nan sai me ya faru? Ina nufin ya aka yi kika tsinci kanki a nan?" Ya faɗa yana ware idanuwansa a wurin da suke. Sai da ta sauke ajiyar zuciya ta ɗan limshe ido, wanda Rain ya lura tana yawan yin hakan tun shigowar ta wurin. Ta ce, "Gaba ɗaya na birkicewa kowa, aka kasa shawo kaina bayan faruwar wannan al'amari, domin a lokacin ba ni da wani buri da ya wuce sabar na je na ga ɗana, na je na karɓo yaro na daga wurin Nikolai, domin ina tsoron kada ya kasa cika min alƙawarin da ya ɗauka. Sai dai a lokacin mahaifinmu da kansa ya yi min albishir da ko da ina mutuwa ne ina dawowa, ba zai taɓa bari na na je na karɓo ka ba. Hakika a lokacin na yi kuka sosai har hawaye na suka kafe, na shiga wani hali da ya kai ni ga kwanciya a asibiti. Daga nan har psychiatric hospital an kai ni, kuma na yi shekara a can kafin na fara dawowa daidai, na ɗan fara dangana, duk da har lokacin ba wai na haƙura ba ne gaba ɗaya. Ganin haka ne yasa suka yi gaggawar nema min aiki, na fara zuwa aiki. Dama na gama karatun nawa tun kafin na haife ka. Na fara zuwa aiki ba tare da walwalata ta gama dawowa ba. A lokacin ne kuma tsohon binciken da na yi na dawo da shi tare da taimakon 'yan uwan aiki na masu buri irin nawa, na ci gaba da binciken cikin sirri har na gano asalin tarihin Alfa, lamarin da ya girgiza kwanyata ya kuma hargitsa lissafi na. Kamar yadda na faɗa maka, mahaifinmu ɗan siyasa ne da har matakin shugaban ƙasa ya riƙe. To a lokacin da yake mulki ya jajirce a mulkin nasa wurin ganin ya tona asirin masu ƙoƙarin kawo na ƙasa a ƙasa da dukkan wani mara gaskiya. To a lokacin ne ya yi sanadiyyar durƙushewar wani attajirin ɗan kasuwa a zahiri. Sai dai a haƙiƙanin gaskiya safarar mutane da ƙwayoyi shine sana'arsa da ke kawo masa kuɗi. Sunansa kuma shine Kevel. Mutum ne mai cikakken iko, sai dai ƙarfin mulki game da adalci irin na Rayyan Muhammad RM Barde ya durƙusar da shi. Har hakan ya sa ya gaza haƙura, ya nemi ya yi faɗa da gwamnati. Sai dai kowa ya san faɗa da gwamnati ba riba. Hakan ya sa ba a je ko ina ba, aka shafe labarinsa gaba ɗaya da ma sauran mutane masu baƙar zuciya irin nasa. Ashe ashe an kashe maciji ne ba a sare kansa ba, domin kuwa ɗansa shine ya maye gurbin mahaifinsa, yana yin abubuwan da suka shallake tunani, ya kuma ninninka tantiranci irin na mahaifinsa, kuma yana da burin ɗaukar fansa ga ahalinmu bisa abin da mahaifinmu ya yi wa nasa ahalin. Yana da burin tarwatsa ahalin RM Barde, sannan ta gefe guda kuma shine shugaba, ko na ce Alfa, ga waccan ƙungiya da har lokacin ba wai na san cikakken sunanta ba ne. Sannan a ɓoye mabiya wancan ƙungiyar suna yi masa laƙabi da Alfa, wasu kuma suna ƙarawa da Alpha Prime. Cikakken sunansa shine Dr. Zaidin Kevale, yana da matuƙar hatsari kuma zai iya yin komai akan cikar burinsa. Wannan abin da bincike na ya gano min a game da shi da ahalinsa a lokacin da nake dab da zuwa matakin ƙarshe ne domin tona masa asiri, kuma shi ma ya gano ni sakamakon sayar masa da bayananmu da ɗaya daga cikinmu ya ci amanar mu yayi. A lokacin ne kuma Dr. Zaidin wato Alpha ya fara farautar rayuwata a karo na biyu, ni kuma ganin yadda nake cikin hatsari ya saka na yi gaggawar tattara dukkan wasu bayanai game da shi da ƙungiyar nasa, na kuma damƙa a hannun ƙanwata Rimas da ta kasance karatun likitanci take yi a lokacin, na kuma sanar da ita komai da komai, domin a lokacin ba ni da wani wanda zan yarda da shi da ya wuce ita ɗin. Wata rana ina tuƙi na yi hatsari, kuma ban tashi farkawa ba sai gani na yi auren wasu mutane da suka kasance a cikin daji. Su ne suka taimaki rayuwata har na farfaɗo, kuma ko da na dawo hayyacina na daɗe a wurinsu kafin daga bisani na dawo garin Abuja da ƙyar. A lokacin ne kuma na ɓoye kaina, ban bayyana ga kowa ba. Nan ne ma na samu labarin bayan hatsarin da na yi motar tawa ta ƙone, shi yasa aka yi tunanin ina ciki. Domin ba ni kaɗai bace a motar a lokacin, tare muke da wata da take taimaka min, da yake bata da kowa shi yasa aka yi tunanin ni ce. A wurin ahalina na daɗe da mutuwa ta sanadin hatsarin mota, kuma dalilin zuwa na nan shine bayan abin da ya faru, duk da haka ban haƙura ba, sai ma sake ɓoye kaina da na yi, na kuma tafi Lagos domin bincike, don a can ma akwai rassan ƙungiyar. Sai dai binciken nawa bai je ko ina ba, aka waye gari an kashe matar da muke zaune da ita gida ɗaya, kuma kai tsaye binciken ya nuna ni ce na aikata kisan, bayan kuma ban san hawa ba bare sauka. Wannan ne dalilin zuwa na prison. Da farko a can Lagos ɗin suka ajiye ni a gidan kaso da ke can, kafin daga bisani suka dawo da ni nan Abuja. To wannan dai shine abin da ya faru a rayuwata a taƙaice. Kalaman da Layan ta yi wa ɗanta Rain kenan bayan ta gama bashi labarinta da dalilin da yasa take rufe cikin gidan kaso a lokacin da ya kai mata ziyara ta farko, kuma da ya kasance haɗuwarsu ta farko da juna. Bayan sati 2, cikin amincewar Allah an sha shagulgulan bikin auren Nimra da Affan lafiya kalau, aka gama lafiya, kuma an kai amarya gidan mijinta Affan, sai dai ba a cikin mansion ɗin Alhaji Bashar suka zauna ba, sakamakon shi Affan ɗin da ya nuna ba shi da ra'ayin zama a ciki, sai kuma Alhaji Bashar bai ja ba ya goya masa baya. A hankali ta ɗaura hannuwanta da ya sha jan lalle ya yi kyau da shi sosai a saman mariƙin ƙofa, bakinta ɗauke da sallama, fuskar ta a Yalwace da kyakkyawan murmushi. "Kai, wai kana nufin har ka shirya kenan, baka jira na zo na taya ka ba?" Ta faɗa cikin zolaya da lokacin da ta ƙarasa gabansa ta tsaya tana mai karɓar kwalbar turaren hannunsa ta fesa masa cike da kulawa. "Ba dai kin mun wayo ba kin tafi sannan kika ƙi dawowa, shi yasa kawai na shirya abuna. Tunda na lura yau sarautar na kusa, kin san ke ɗin gimbiya ce, sai ana haɗawa da biyayya." Wani irin dariya Nimra ta fashe da shi cike da nishaɗi jin kalaman mijin nata Affan. Yayin da shi ma yake murmushi, ta riƙo hannayensa ya kalle ta ya ce, "Za ki yi tunani na bayan na tafi?" Ya faɗa kasancewar tun bayan aurensa da yau suka cika sati guda bai fita ko ina ba, sai yau ɗin ne zai fara fita. Sai Nimra ta ɗora hannunta ta tallafo fuskarsa, idanunta na kallon sama kamar mai nazari, sai kuma ta ce, "Zan yi kewarka kamar yawan adadin gashin tunkiya haka malala ɗin nan." Ta faɗa tana dariya, sai shi ma yayi dariyar cike da jin daɗi tare da kamo hannunta suna fitowa daga ɗakin, yayin da ɗaya hannun nata ke riƙe da jakarsa suna tako cike da burgewa suka sauko ƙasa. "Ke ma ya kamata nan kusa ki koma naki aikin ko?" "Ai kuwa kamar ka shiga zuciyata, wallahi ni ma tunanin da nake yi kenan, amma a ganin ka yaushe ne ya kamata na fara?" "Ko ma yaushe ne baki da matsala da ni babe, ƙofa a buɗe take, kawai dai ina son ki kula min da kanki ne akan dukkan abin da zaki." Ya faɗa yana kallon ta tare da kashe mata ido ɗaya cikin salo na soyayya. Murmushi ta yi sannan suka sake yin sallama, ta raka shi har bakin falo ya tafi sannan ita kuma ta dawo. Bata zauna ba sai ta gama gyara ko ina da ya kamata, sannan ta ɗan zauna tana duba wasu ayyuka a system ɗinta kafin zuwa wani lokaci ta ɗora girki. Wuraren ƙarfe 12 na rana Mira da Mima suka ziyarci gidan, lokacin bata jima da zama ba suna waya da Affan. Bayan ta gama girki ta bawa driver ya kai masa. Lokacin da ta fito wanka kiransa ya shigo, nan ya fara zuba mata santi a waya akan yadda girkin yake ƙoƙarin susuta shi tsabar daɗi. A haka dai suka shiririce har ta gama shirin ta tsaf cikin wani irin lace peach color doguwar riga ɗinkin fitted wanda ya zauna ɗas a jikinta. Fuskar nan tata ta mata light makeup sai ta fito saka amaryarta. Lokacin da Mira suka zo video call suke yi da shi, inda yake faɗin wannan kwalliyar tata nema take ta hana shi aikinsa ya dawo gida babu shiri. Ita dai sai dariya take yi masa. To zuwan su Mira ne yasa ta katse wayar da suke yi. Cike da farin ciki ta tarbe su tana rungume Mira cikin jin daɗin ganin su kafin ta sake su. Nan da nan ta ajiye musu kayan ƙwalan da maƙulashe. "Duk da dai na ji daɗi amma kam sai na yi ƙorafi. Yan saboda Allah Anti Mira, sai yau kuke dawowa ta ranar ɗaurin auren da kuka yi min wayo kuka gudu?" Ta faɗa cikin shagwaɓa tana zama a gefen Mira. "Ai bari muka yi ku gama shan amarcin ku tukunna. Yanzu ma ba dan Mima ta matsa ba, ai da ba za ki ganni ba sai kin kusa haihuwa." Mira ta ƙarasa cikin dariya ganin yadda Nimra ta zaro idanu kamar ta kira mata mutuwa. "Anti Mira kenan, bara dai ne shiru kawai. Wai me yake faruwa ne? Na ga mutuniyar duk ba walwala." Ta faɗa tana duban Mima da ta yi shiru kamar babu ita a wurin. "Ai ga ki ga ta nan sai ta baki amsa ko?" Cewar Mira tana ɗaga kiran da ya shigo wayarta tare da miƙewa ta bar wurin domin amsawa. Yayin da Nimra ta maido da dubanta ga Mima tana kiran sunanta ta ci gaba da faɗin, "Me ya faru ne? Ko dai har yanzu akan lamarin Baffa ne? A halin yanzu addu'ar ki yake nema ba shiga kunci ko damuwa ba. Ki dinga addu'a a gare shi, kin ji ko?" Sai a lokacin ne Mima ta ɗago tare da kallon ta idanu tab da hawaye ta ce, "Duk da ina cikin damuwa na rashin Baffa, amma ba shi ne abin da ya hana ni walwala ba a yanzu. Hasali ma zuwa na yi domin neman alfarma a gurinki." "Ban gane ba, wace irin alfarma kenan?" Nimra ta tambaya cikin mamaki. Mima ta sauke ajiyar zuciya sannan ta sanar da Nimra abin da ke tafe da ita da kuma ƙudurinta. Shiru falon ya ɗauka na wasu daƙiƙu kamar babu mutane a cikinsa kafin Nimra da ke bin Mima da duban mamaki sai lokacin ta samu zarafin tattaro nutsuwarta ta ce, "Mima, kin san abin da kike faɗa kuwa? Anya kina cikin hankalinki? Cewa kika yi fa na taimaka miki, ki shigar da Alhaji Bashar. Oh, makarantar siriki na Alhaji Bashar a kotu ko?" Ta faɗa mamaki bai sake ta ba tana duban Mima da idanu waje. Daidai lokacin kuma Mira ta dawo wurin, ta tsinci wasu daga cikin kalaman Nimra. "Ban gane ba, wani sarkin naki za a shigar ƙara akan me kuma?" Mira ta faɗa cike da ruɗani tana kallon su duka. Sai kawai Nimra ta nuna mata Mima ba tare ta ce komai ba cikin takaici. Kallon Mima ita ma Miran ta yi ta ce, "Oh, dama shine dalilin takurawa da kika yi sai mun zo kuma kika ki sanar da ni komai." A maimakon Mima ta bawa Mira amsa ko kuma ta kula Nimra, sai kawai ta saka musu kuka mai ƙarfi. Sai duk suka sake shiga cikin ruɗani suka barkice ganin kukan nata sai suka koma lallashinta. A can ɓangaren Affan kuwa sauke wayar yayi tare da ɗaga kansa yana kallon budurwar da ta shigo ofis ɗin nasa cikin wani irin ɗan iskan shigar da ya saka shi saurin ɗauke kansa daga gare ta. Kafin ya yi magana sai ma'aikacin da yake gadin ofis ɗin nasa ya shigo da sauri, cikin rawar jiki yake faɗin, I'm sorry yallaɓai, na yi duk yanda zan yi domin ganin na hana ta shigowa, amma wallahi sai ta san yadda ta yi ta shigo. Cike da fargaba ya yi maganar domin kare kansa ta hanyar faɗan hakan cikin jiran tsammanin jin abin da ogan nasa zai faɗa. Alright, kar ka damu, za ka iya tafiya. Da sauri kuwa ya fice yana zuba godiya. Ke kuma menene ya kawo ki ofis ɗina? Ya faɗa cikin tsare gida ba tare da ya yarda idanuwansa sun ƙara sauka a kanta ba. Cike da wani irin iya yi da rangwada ta ƙarasa gare shi tana wani jujjuya jiki kafin ta ja kujera ta zauna ba tare da ya bata izini ba, sannan ta hau cewa, baka san ni ba, amma yanzu zaka san ni, domin ni ɗin alkhairi ce a gare ka. Na zo ne domin buɗe wani sirri da yake lulluɓe a gare ka. Kar na cika ka da surutu. Da farko dai suna na Dija ‘yar Ɗagwas. Sannan kuma ni ɗin aminiyar matarka Nimra ce. Wani banzan kallo da ya yi mata ne ya sa ta ɗan ja numfashi a maganar da take yi, sai kuma ta saki wani murmushi bata karaya ba ta ci gaba da faɗin, akwai wani babban sirri mai girma da matarka Nimra ta ɓoye maka, wanda ni kuma ba zan iya zuba idanu ina ganin ta cutar da kai ba. Ganin yadda wannan karan yake dubanta cike da ruɗewa ya sa ta ƙara gyara zamanta tana ci gaba da bayanin ta hankali kwance. Nimra aurenka ta yi ba don komai ba sai don ta ci kuɗinka. Wannan dalilin ya saka ta yi maka asiri sannan ta aure ka ba tare da kana cikin hayyacinka ba. Oh really? Ni ne da bakina na faɗa miki ba na son matata Nimra? Duk da gabanta ya faɗi da jin irin salon da ya amsa mata maganar, amma hakan bai hana ta ƙarawa da faɗin, asiri ta yi maka domin ka so ta, amma ka yarda da ni, Nimra ba son ka take yi ba. Nonsense, ya faɗa da ƙarfi da ya saka ta miƙewa babu shiri, jikinta na neman fara rawa, domin abu biyu ne ya haɗe mata a lokaci guda. Na farko dai tuna yadda suka yi da wancan bokan akan muddin bayan bikin da sati guda, in dai ta sanar da Afan cewar Nimra ta hanyar asiri ta aure shi, to fa zai tsani Nimran ne, kuma a take zai sake ta sannan ya maye gurbinta da ita. Sai dai yanzu ta gare shi yana ƙoƙarin juyewa da mujiya. Kaga, ka saurare ni, gaskiya fa nake faɗa maka, Nimra ba. Cak maganar tata ya makale a bakinta sakamakon tsawar da ya buga mata cikin ɓacin rai. Da Allah ki yi min shiru kuma ki fitar min daga ofis, sha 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 kawai. Ai babu shiri ta sunkuci jakarta ta fice cike da tsoro, cikinta na ƙogi, musamman da ta tuna kuɗin da ta kashe domin kawai wannan aikin ya yiwu. Afan ya dafe kansa kamar mai nazari, sai kuma ya ɗaga waya tare da bada umarnin abu 'yar ɗagwas sannan a saka masa ido a kanta. Ya ajiye wayar yana sake dafe kansa. Anti Nimra, don Allah ki taimaka, ke kaɗai ce za ki iya wannan taimakon. Please ki jajirce a ƙwato wa ƙawata Azima haƙƙinta. An kashe ta ba tare da laifinta ba, kuma ana neman rufe zancen da cewar kashe kanta ta yi dan kawai an ga iyayenta talakawa ne. Shin laifi ne dan talaka ya yi ƙoƙari ya saka yaronsa a makaranta mai tsada don inganta rayuwar ɗan nasa ko ‘yar tasa? Mima ta sauke ajiyar zuciya tana share hawaye sannan ta ci gaba. Nan take ta basa labarin dukkan abin da ya faru a makarantar tasu. Ikon Allah, to ke Mima yanzu kike ki kashe mata aure? Uban mijinta ne fa mai makarantar, dan Allah kawai ki haƙura da batun nan tunda bai shafe ki ba. Ita kuma waccan Allah ya ji kanta ya kuma bi mata haƙƙinta. Haba Anti Mira, Mima ta faɗa cikin kuka, to na yi shiru. Ke kuma Nimra, tunda baki da hankali sai ki biye mata ku shigar da makarantar uban mijinki ƙara. Daga nan kin ga da kanki kin siyi tikitin kashe aurenki. Mira ta faɗa tana danna waya, a yanayin fuskarta tana nuna abin bai dame ta ba, yayin da kuwa tuni ta ɗauki sautin muryar Mima na dukkan abin da ta faɗa game da makarantar da kuma abin da ya faru da ɗaliba Azima Tukur. Nan take ta tura ma wata lamba tare da yin gajeren rubutu, sannan ta kashe wayar tana duban Nimra da ta yi shiru kamar mai nazari, ta ƙara da faɗin, ni dai na faɗa miki Anti Mira, ai ni ba mahaukaciya ba ce. Mima, kar ki damu kin ji, ko ni da kaina ban tsaya miki ba, zan yi iya ƙoƙarina domin ganin na taimaka a cikin al'amarin. Ta faɗi hakan domin kwantarwa da Miman hankali. Ita dai Mima ba haka ta so ba, amma sai ta yi shiru domin ba ta da yanda za ta yi. Ganin sun yi jingun-jingum ya saka Nimra gyara zama tana faɗin, wai ina kuwa bestina ta shige ne, gaba ɗaya bana samun wayarta tun ranar ɗaurin aure fa ban sake ganin ta ba. Shi ma kuma daga cewa bar ta je ta dawo shi kenan zancen. Ita ma ai ta yi aure, Mima ta faɗa kanta tsaye, dama abin da ke cin ranta kenan tun lokacin da Mira ta sanar da ita ɗazu. Maimakon ta yi shiru ko ƙarin bayani ga Nimra da ta bi ta da kallon mamaki, sai ma ƙarawa ta yi da cewa, dama kin san bata damu da Baffa ba tuntuni, ga kuma sharrin da aka yi masa har ya zama silar da muka rasa shi. To yanzu dai ta yi aurenta ta bar dangi. Gaskiya Anti Maisha ta canja gaba ɗaya, ban taɓa tunanin za ta yi haka ba. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.